أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا شابك وقوة رمضان، jira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 6 ga watan uku shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Mu'minun. Jiya mun tsaya daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, la'alli amalu salihan fi ma tarakt, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Sai Allah ta'ala ce fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Allah ya ce fa idza nufikha fi suri, idan aka yi busa a cikin ƙaho, fala ansaba bainahum, to babu dangantaka da ke tsakanin su mutane din, yau mai zina a wannan rana, wala yatasaalun, Allah ta'ala ce kuma ba za su tambayi junansu ba. A wannan aya mai girma, Allah subhanahu wataala yana ba da labari dangane da tashin hankalin rana alkiyama, da abin da zai faruwa a cikin wannan rana na abubuwa masu tada hankali, masu bugun zuciya, cewa idan aka yi busa ta tashin alkiyama, Allah ta'ala ya tara mutane gaba ɗaya, saboda alkawarin da Allah ya na wannan rana sananniya, ranar alkiyama, cewa ran nan abin da zai samu mutane zai sa su mance da su ɗiyan wane ne su, su ‘yan wane ne su, su ‘yan uwan wane ne. Tashin hankalin gaba ɗaya zai rikita mutane, mutane su mance da suna da dangantaka tsakaninsu da wani, wanda ita dangantaka tana daga cikin dalilai mafi ƙarfi waɗanda suke taimakon mutum a cikin rayuwa. Sadaka ni wa ɗan wane ne ko ƙanan wane ne ko ɗan uwan wane ne yana taimaka ma a cikin rayuwa, ko ni na san wani, duk yana sa mutum wasu bukatunsu na rayuwa su biya. Sakamakon wannan wane ɗin da kace kai ɗan uwan shi ne ko ka san shi, to sai ka ga albarkacin shi, ka ci wanin albarkacin shi. To ranar alkiyama ba wannan, saboda tsananin tashin hankalin wannan rana, gaba ɗaya mutane za su mancewa da dangantakar da ke tsakaninsu. Saboda haka ba wani mutum da zai tambayi wani mutum game da halin shi, saboda ya shagaltu da kanshi, abin da ya ishe shi ya ishe shi, kuma yana ta tunanin shin zai tsira ko shi ma hallaka zai. Saboda haka kenan mutum takan sheke wannan rana ba ta wane yake yi ba, ba ya tunanin kowa sai kai shi. Kamar yadda Allah ya ce yau mai firru almaru min akhi, ka tuna ma mutane ranar da mutum zai gudu daga dan uwan shi, wa ummihi wa abi, ya gudu daga uwar shi da uban shi, wa sahibatihi wa bani, ya gudu daga matar shi da ɗiyan shi. Saboda mi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, domin kowane mutum a wannan rana yana da sha'anin da ya ishe shi. Ranar kowa lamarin kanshi ya ishe shi. To tun da kana tunanin kanka ka tsaya kana tunanin wani, ba za ka yi tunanin wani ba. Allah ya kiyaye. Saboda haka dai Allah ta'ala a nan yana ba mu labarin wani tashin hankali daga cikin tashe-tashen hankalin da zai faruwa a ranar alkiyama. Sai Allah ta'ala ce faman thaqulat mawazinu, to wanda ma'aunan shi suka yi nauyi. Ma'aunai ma'ana ayyuka ake nufi, wanda da aka ɗora ayyukan shi bisa ma'auni sai suka yi nauyi.
Saboda kyawansu, kamar kyawawan ayyukan mutum su rinjayi mugayen ayyukan shi, ko kuma ya zamanto ma ayyukan su ne masu yawa kyawawa, ko su kadai ko kuma akwai 'yan kaɗan waɗanda suke munana ne, za a zo a auna. To wanda ma'aunan shi suka yi nauyi, Allah ya ce fa'ulaika humul muflihun. To waɗannan su ne waɗanda suke masu rabauta da gidan aljanna. Saboda mi? Saboda sun tsira daga wuta, saboda kuma sun dace Allah ya ba su aljanna, sun rabauta da yabo kyakkyawa da Allah subhanahu wata'ala ya masu. Saboda haka kenan ranar alkiyama za a auna ayyukanmu, za a ɗauko ayyukanmu a ɗora sallanmu da azuminmu da hajjinmu da zakkanmu da sadakanmu da sadar da zumuncinmu da karatun alƙur'aninmu da zikirinmu da ziyarar mara lafiyarmu da duk wani abu da muka yi wanda Allah ya sanya mu, duk za a zo a ɗora bisa sikeli. Annan sikeli kowa sai an ɗora mai aikin shi a saman shi. Allah ya ce wal waznu yawma idhinil haqq. Ma'auni a naran nan Allah ta'ala ya ce gaskiya ne. Wa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Waɗanda ma'aunansu suka yi nauyi, Allah ya ce su ne waɗanda suke rabota, su ne masu cin nasara su rabota da gidan aljanna. Wa man khaffat mawazinuhu, Allah ta'ala ce amma wanda ma'aunan shi suka yi saku-saku ba nauyi, kamar mugayen ayyukan mutum su rinjayi kyawawan ayyukan shi, ko ya zamanto ma ba ya da komi sai mugun aiki, ko a ana mazuru dai ana shahu. To da mazuru da shahu ne hi wanne ne na ƙwarai ciki? Wane ne na ƙwarai? A mazuru ya yi muna. Mazuru ya da shi ake raya, shahu da ke rayuwa sama. Shi shahu me ya banda ƙwace, mazuru kuma yana da rana. Idan kana da shi yana ma maganin gahiyoyi cikin gida da kusa da wasu kwari waɗanda za su cutar da kai. Kuma in ka yi sabo da mazuru ai ba wani abu, kayanka bai taɓa su. In dai mazurunka ne ka yi sabo da shi, ka koya mai halaye na ƙwarai, ko tantabaru gare ka bai taɓa su. Sai dai na mutane da kuma nan fa nan watsiya take. To misali a ce mutum na aiki mara kyawu kuma yana aiki mai kyawu, to sai aikin shi mara kyawu ya rinjayi aikin shi mai kyawu, shi Allah yake magana. Kuma zunubai suka zo suka kewaye shi ta ko'ina, dama da hagu, gaba da baya, ko'ina su ne. Kamar yadda Allah ya ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah ya ce wanda ya aikata mugun aiki kuma laifuka suka zo suka kewaye shi ta ko'ina su ne, babu alheri, ba ladaddaki kewaye da shi. Allah ya ce to wannan dan wuta ne. Allah ya kiyaye. Shi yasa nan ma Allah ya ce fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne mutane waɗanda suka yi asarar kansu. Duk asara gaba ɗaya, babu asara kama a ce ka rasa aljanna. Domin duk wata asara da ka sani, in dai ba wannan asarar ba ce, in dai ba aljanna za ka rasa, abu mai sauƙi ce. Duk da wadda za ka samu kana iya tashi, amma in kawa da baka shiga aljanna ba to ka da kenan fa, kawa da saddakai ba za ka iya tashi ba shi kenan hatta har abadan abada. Shi yasa Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda suka yi asara ta gaskiya. Me yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun? Su ne waɗanda suka yi asarar kansu kuma cikin jahannama su masu dawwama ne, ba za su yi ta daga cikin ta ba. Allah ya kiyaye.
Amin.
Saraka masu irin wannan ɗabi'a su ne Allah ta'ala ya ce amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya.
Wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Allah ya ce amma wanda ma'aunan shi suka yi saku-saku, ba su da nauyi. Allah ta'ala ya ce to wannan ya tabbata a cikin wuta. Uwar shi, matattarar shi, wurin zaman shi na dindindin har abada shine hawiya. Wa ma adraka ma hiya. Allah ya ce me sanar da kai mecece ita hawiya ɗin nan? Allah ya ce narun hamiya, wuta ce mai tsananin zafi. Allah ya kare mu daga gare ta. Da haka dai waɗannan ayoyi sun nuna mana cewa za a auna mana ayyukanmu. Akwai wanda ma'aunan shi za su yi nauyi ya tayi aljanna, akwai wanda ma'aunan shi za su yi sako-sako ya tayi wuta. Allah ya kiyaye. Sai Allah ta'ala ce talfah wujuhahum an-nar, wuta tana lasan fuskokinsu, tana rufe su ta ko'ina, har sai ta laso ina, har sai ta laso gaɓoɓinsu. Gaɓoɓinsu masu daraja shine zukata, allati tattali'u ala al-af'ida. Wuta ita ce wadda take laso zuciya, wutar jahannama. Da haka za ta kware musu huskoki, za ta zange lasan huskokinsu, amma sai ta kai can cikin jikinsu. Allah ya kiyaye. Allah ya ce hum fiya kalihun, kuma su ‘yan wuta a cikin wuta duk sun ɓata rai. Yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Allah ta'ala ce ka tuna ranar da waɗansu huskoki suke fari kal, su ne huskokin ‘yan aljanna. Ka tuna ranar da wata huskoki suke yin baki kirin, su ne huskokin ‘yan wuta. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum wa dhuqul adaba bima kuntum takfurun. Allah ce amma kaga waɗanda huskokin suka yi baki kirin, to za a ce masu dama kun kafirta ne bayan kun ba da gaskiya ga Allah ko? To ku ɗanɗani sakamakon kafircin da kuka yi ma Allah. Wani wuri Allah subhanahu wataala ya ce a yawma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin 'alayha ghabara. Waɗansu wasu a wannan rana a kansa akwai ƙura, tarhaquha qatara, kaskanci ya zo ya rufe su. Ulaika humul kafaratul fajara, waɗannan su ne kafirai fajirai, Allah ya kiyaye. To da haka nan ma Allah ta'ala ya ce wan fiya kalihuna, su a ciki duk sun ɓata rai. To ka iske mutum cikin wuta da ma yana dariya, sai in ba wutar bace. Allah ya kiyaye. Sai Allah ta'ala ya ce a cikin wutan nan za a ce masu alam takun ayati tutla alaikum, shin ayoyi na alqur'ani ba sun kasance ana karanta maku su ba? Fa kuntum biha tukadhibun, kuka zamanto kuna ƙaryatawa da su. Wannan tir da Allah wadare ne da kuma zargi ne Allah subhanahu wataala zai ma 'yan wuta a cikin wuta, cewa an karanta muku ayoyi, ana kiran ku zuwa ga Allah subhanahu wataala da waɗannan ayoyin. Me yasa ake karanta muku su? Dan ku ba da gaskiya, dan ku yarda da Allah shine abin bauta, ku yarda da manzo Allah, Allah ya turo shi. Amma sai kuka kauda kai, kuka bijire, kuka zanki ƙaryata waɗannan ayoyi na Allah subhanahu wataala saboda zalunci, saboda taurin kai. Alhali kuma su ayoyin alkur'anin nan ayoyi ne bayyanannu waɗanda suke nuni akan gaskiya domin a yi aiki da ita, suke nuna ƙarya domin a yi watsi da ita. Ayoyi ne waɗanda suke ɗauke da bayanai na mai gaskiya da kuma mara gaskiya. Idan Allah ta'ala ya musu wannan tambaya, wurare da yawa Allah subhanahu wataala ya irin wannan tambaya cikin wuta. Allah ya ce kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Da lokacin da aka jefa wasu gungu cikin wuta, masu tsaron wuta sai su tambaye su, shin mai gargaɗi daga Allah bai zo muku ba? Sai su ce ya zo, amma ƙaryata shi muka yi, muka ce Allah bai saukar da komi na alkur'ani ba, kuma muka ce ma manzannin nan ku ba komi ne ba face cikin bata bayyanan ne kuke.
Haka wurare da yawa Allah subhanahu wataala ya ce za a tambaye su, kuma dan aka tambaye su ɗin nan za su ba da amsa, za su tabbatar da ƙaryatawar da suka yi da rashin imanin su cewa lalle an gaya masa amma sun ƙi ɗauka. Shi yasa nan ma suka ce, qalu, suka ce, rabbana, ya Allah malicinmu, ghalabat alaina shiqwatuna, tabewan mu ta hi ƙarhin mu. Shiqwa shine tabewa, shaqa'u rashin arziki, Allah raba mu da shi.
Amin.
Wa kunna, mun kasance, qauman dallina, mun kasance mutane ne waɗanda suke batattu. Ma'ana lalle an karanta mana Qur'ani amma muka karyata, haka din ne. Don ranar alkiyama ba gardama, ba a jayayya, ba ka faɗin abin da ba gaskiya ba, za ka faɗa abin da yake shine gaskiya. Allah ya kiyaye. Saboda ka duk tambayar da za a ma 'yan wuta cewa ba kun yi abin ba, cewa za su yi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, hatta idza ja'uha, hatta idza wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adabi 'ala al-kafirin. Kaji da lokacin da aka zo da su aka buɗe wuta, masu tsaron wuta za su tambaye su kamar yadda Suratul Mulki ta faɗa. To Suratul Zumar ma ta ƙara faɗin haka nan. Shin manzanni a cikin ku ba su kasance suna karanta muku ayoyin Allah ba, suna tsoratar da ku game da wannan ranai, suna ce muku akwai rana alkiyama? Me za su cewa? Ba su cewa a'a, sai dai su ce bala, eh haka nan ne, manzanni sun zo mu sun karanta mu ayoyin mahaliccin mu. Walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai magana azaba ta riga ta tabbata akan kafirai. To ba yadda za su yi, Allah ta'ala ya riga ya hukunta cewa 'yan wuta ne. Shi yasa da kan suka ce ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhallina, mun kasance mutane ne batattu waɗanda mun bace ma ya Allah subhanahu wataala. Sai su ce ma Allah, rabbana, ya Allah mahaliccinmu, akhrijna minha, ka fitar da mu daga wutar jahannama, fa in udna, in muka koma zuwa ga aikin da muka yi dacen a duniya, fa inna zalimun, lalle mu azzalimai ne. In mun sake komawa to mu ba yan halal ba ne, mun yarda mu ba mutanen ƙwarai ba ne. Kaji suna nema a maida su duniya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibuna. Da an maida su duniya da sun koma sun aikata abin da aka hana su daga aikatawa. Allah ya ce ƙarya suke yi. Mai bari mai hali baya barin halin shi. Ba haka ake kama barawo ba. Ya ta cewa dan Allah dan annabi, wallahi tallahi ba na karawa, wallahi kaddara ce tsotsai ne. Gobe kuma sai ku cince shi wani wuri an shaƙe shi ana bugu kuma. Dama bugun ku ne ya kai mai karo kawai ya ishe shi, da Allah ku sake shi. Amma bai hana gobe in ya ga kayan wani kuma ya ɗauka, kuma ya ta maku rantsuwa billahi lazi ba ya karawa. To haka mai hali yake. Wama ma takun in damrin min khaliqatin wa in khalaha takhfa ala nasi tu'lami. Da yadda mutum yake da wata dabi'a yana ganin ta boyi ba wanda ya santa, to lalle wata rana sai ya gwade ta. To da haka za su ce ma Allah subhanahu wataala, rabbana akhrijna minha, ya Ubangiji mu Allah ka hitar da mu daga cikin ta, fa in udna, in muka komo cikin aikata abin da baya da kyawu, fa inna zalimun, lalle mu azzalibai ne. Qala khsa'u fiha, sai Allah subhanahu wataala ya ce kai ku te ku bani wuri, ku kaskanta, ku zanna a cikin ta, wala tukallimun, kai ku kare mana magana, ku yi shiru ku ƙyale, ku kare magana. Domin Allah ta'ala ya riga ya hukunta cewa ita wuta aka shige ta Ko kuma lahira an aka zo to ba a komawa duniya. Idan ka komo duniya, wurin wa za komawa? Kowa yana can. Aka maido ka kazan na ina? Abincin da za ka ci babu, abin da za ka sha babu, wurin zama babu, ba abokin hira. To mi za ka yi? An share ta, ba komi, ba itace, ba gidaje. To ko cewa ka yi ka dawo, kai da kanka za ka ce a bari ka koma can, ba ka ganin kowa. Allah subhanahu wataala ya riga ya naɗe ta, an gama da ita. Yanzu ba yayin duniya ake ba, yayin lahira ake. Shi akwai lokacin da za a kawo ka duniya maka ce ba ka so, to da babu kowa ciki. Allah ya kwashe kayan da ya zuba a cikinta, aikinta ya ƙare. Shi yasa Allah ta'ala ya ce yakhsa'u fiha, ko wulaƙanta a cikinta, wala tukallimun, kan ku ƙara mana magana. Allah ta'ala ya ce bari in tuna muku, innahu, lalle shi lamarin yadda yake, kana fariqun min ibadi, wani ɓangare daga cikin bayina na ƙwarai, yaquluna, suna cewa rabbana, ya Allah malicin mu, amanna, mun ba da gaskiya, faghfir lana, to Allah kai mana gafara, warhamna, Allah ka tausaya mana, wa anta khairur rahimin, Allah ta'ala kai ne mafi tausayin masu tausayi. Kun tuna irin waɗannan bayin waɗanda kuka yi zama da su, su sun karɓi shari'ata, sun karɓi dokokina da hannu biyu, sun yi imani da ni, sun yarda da cewa lalle ni ne mai rahama, kuma lalle ni ne mai doka, kuma ni kare za su bauta ma. Kun tuna waɗannan mutanen? Allah ya ce to bari in tuna muku waɗannan bayan Allah da suke da irin waɗannan ɗabi'u, suka haɗa tsakanin imani wanda yake kumshe da ayyuka masu kyau, da kuma roƙon Allah subhanahu wataala gafara da rahama, da kuma kamun kafa zuwa ga Allah subhanahu wataala da aikin Allah da baiwa Allah da imani, da kuma ba da labari game da cewa Allah ta'ala rahama shi mai yawa ce. Waɗannan bayi ɗin waɗanda su ne shugabanni, su ne jagorori, su ne masu falala, masu daraja a cikin bayina da suka yi haka, Allah ya ce ku ‘yan wuta, fattakhadhtumuhum, sai kuka riƙe su sukhriya, kuka riƙe su mi wato ababen izgili, abin da kuka ɗauke su kenan, kuka mera su abokan wasa, kamar ba Allah subhanahu wataala ba ya ce su ba da gaskiya da ni ba. Fattakhadhtumuhum sukhriyan, sai kuka riƙe su ababen izgili, ababen wasa, hatta an saukum zikri, har sai da suka mantar da ku ambatuna, wa kuntum minhum tadhakuna, kuka zamanto kuna masu dariya. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'ahum qalu inna ha'ula'i ladallun وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Allah ce lalle waɗanda suka yi laifi, suka yi ta'addanci da kafirci da shirka, suka ƙi bin dokan Allah, suna dariya ga waɗanda suka yi imani, suna kallon su gidazawa, ƙauyawa, ba su waye ba, ba sai inda duniya ta sa gaba ba. Idan sun wuce su ma sai su zanke gwadin suna cewa kun gansu can, sa karkarin nan marasa wayo, waɗanda aka yi masu wayo aka hana su walwala da 'yancin rayuwa. Idan suka gane su wani wuri kuma su ce waɗannan su ne batattu halakakku. Allah ta'ala ya ce alhali kuma ba a aike su masu tsaro a kansu ba. Allah ya ce to yau ranar alkiyama masu imani su ne suke maida makafarai dariyar da kafirai suka musu a duniya. Suna bisa gadaje suna ta kallo, suna kallon junansu. Allah ta'ala ya ce kafirai ba saka musu da komi ba sai abin da suka aikata.
Da haka Allah ta'ala ya ce bayan Allah na ƙwarai ga yadda kuka maida su, kun ɗauke su abokan wasa, kuna wasa, kuna masu dariya, kuna masu izgili da ganganci, kuna masu dariya. Allah sai ya ce inni jazaituhumul yawma, to ni fa a yau na saka masu bima sabaru, saboda hakurin da suka yi akan bina, akan cutar da ni, cutar da su da aka yi saboda ni, har suka iso wuri na. Annahum, Allah ta'ala ce lalle su waɗannan humul faizuna, to su ne masu rabauta da nema da wawamiya, su ne masu tsira daga wutar jahannama. Kamar yadda Allah ya faɗa, fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakuna, kada ka in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Idan kun yi mana ba'a, kuka yi mana izgili, to mu wata rana sai mun rama. Saboda haka yana daga cikin cutar wadda za a maka a zan ma dariya, ka rasa abokin hira saboda kana da tsananin riko da addinin musulunci. Ya ba ka so a yi wasa da addinin musulunci, za ka samu cutarwa ta mutane, to sai ka yi haƙuri. Izgili da cutarwa da ganganci da dariya ɗabi'a ce ta kafirai, ba ɗabi'a ce ta mai imani ba. Mai imani idan ya gana aiwatar da aikin Allah subhanahu wataala daɗi yake shi, ba haushi yake shi ba. Kana musulmi ma kana jin haushin dan wanka musulmi saboda ba ya son a yi shegantaka, ba ya son a yi shashanci da shirme, ba ya son a zanki wasa da addinin Allah, sai zanki baka haushi, ba ka son zama tare da shi. Kuma kai kana cewa kai mai imani ne. Wane imani ne baka dama ka yi abin da ka ga dama? Wace doka ce ta Allah ta'ala wadda ta ‘yanta maka, ta baka ‘yancin ka yi abin da kake so ka yi, ka saurari abin da kake so, ka kalla abin da ka yi wasa da wanda? Wannan ba addinin musulunci ba ne. Saboda duk lokacin da ka samu mutum baya son irin waɗannan abubuwan saboda Allah ya hana, to kamata yi kai kamun kawa da shi, kai ma ka zama mutumin kirki, ba ya zama abokin ƙiyayyarka ba. Musulmi kullum ƙoƙari yake ya gyaru, ya zama mutumin ƙwarai, ya rabu da duk wata shegantaka da duk wani shirme da duk wani abu da Allah ta'ala ba ya so. Kuma in ya ga mai irin wannan ɗabi'a daɗi yake shi, saboda ya san in dai akwai irin waɗannan cikin al'umma, to al'umma za ta gyaru, kuma Allah zai ci gaba da tausaya ma al'umma, kuma duk hushin Allah zai ɗauke cikin al'umma. Ma ya zamanto ni ba ni tada ka, kai ba ka tada ni, wancan duk haka muke, duk mutanen banza ne mu, duk shashasha ne, ba inda muke haɗuwa sai wurin shegantaka. Wurin da'a ga Allah, wurin da'a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hada mu. To ce irin rayuwa ce wannan? Yaushe za mu daga hannun mu Allah ya karɓa? Yaushe fushin Allah zai sauka daga barin mu? Yaushe ne za mu ci Allah ya ba mu ya ba mu? Yaushe za mu rabuwa da zaman banza da zaman kashe wando? Yaushe za mu samu albarka a cikin rayuwarmu alhali muna take dokokin Allah yadda muka ga dama? To dole ne a cikin al'umma a samu bayan Allah na ƙwarai waɗanda suke biyayya ga Allah subhanahu wataala, albarkacin sai Allah ta'ala zan ki tausaya ma sauran al'umma. Kuma wajibi ne sauran al'umma kowa ya tuba ya gyara. Allah ta'ala ba ya san mutane azzalimai, ba ya san fasikai, ba ya san masu laifi. Allah ta'ala tsarin addinin shi biyayya ce yake bashi. Ba a ce kawai rayuwarka ba can ta'asa, can shaye-shaye, can kaza, kawai rayuwarka kenan. Ba ka da shaida masallaci, ba ka da shaida makaranta, ba ka da shaida wurin wa'azi. Duk shaida ka ta banza ce, duk wurin banza ne, kuma ɓata rayuwarka kake. Yanzu da Allah shaye-shaye me yin shi wace fa'ida yake samu? Banda bannan kuɗin shi da asara. Da kanka ka sai ma kanka hauka, ka sai hauka da kuɗinka. Allah ya taimake ka ya baka ilimi, amma ka zo ka ɓata ilimin. A ce kullum da yin dare sai ka je ka yi wasa da hankalinka, sai ka je duk ka yi watan gaririya, ka yi abin nan shi kenan, ka yi abin nan shawagi kamar ba kai ba. Kamar mutum da mota sha, amma sai an sa cikin mota bai iya shiga. Allah ce irin rayuwa ce wannan. Kuma ba wani sauya addini ba, yana nan matsayin shi na musulmi. To lalle mai so ya gama da duniya lafiya, to waɗannan ayoyin Alkur'ani sun faɗakar da mu, sun mana nasiha, jijjin hankalinmu. Allah subhanahu wataala ya sa mu ɗauka, Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin bayi na ƙwarai. Allah ya sa mu kare da duniya lahiya.